To yanzu zan wanke fuskata. Na cire hulata. Bismillah. Ga ruwa na ya zuba mu. Kana da dama ka wanke fuska da hannu biyu. Haka da hannu biyu ɗin nan. Kamar yadda wasu suna yi, akwai riwayar da ta zo bayanin ma wankewan da hannu biyu haka. Ka gan shi haka? Sai ka sa ka wanke. Yanzu ina magana tsawon shi. Kaga na zo, ni na fara daga nan kuma na kawo har ƙarshe. Gemu na bai da yawa, na haɗe da shi. Idan kafif ne kuma zan ja shi in ya kawo hannun ɗina. To da ya ce mana ɗulan, sai ya ce me a wajen ɗayan kuma?
ومن الأذن إلى الأذن عرضا.
Wa min al-udhuni ila al-udhuni ardan. Daga kunne zuwa kunne, kaga nan shine farkon ƙarshen fuskar ka ta nan. Kaga fuska kenan ba iya nan ba ne fuska, hannan gefen zuwa nan. Wa min al-udhuni ila al-udhuni, daga nan zuwa nan faɗi kenan. Wannan tulan tsawo, height din, length kuma a kwance faɗi shine wa min al-udhuni ila al-udhuni. Kenan da na zo wankewa sai na yi haka. Kaga mutum ya sa hannu biyu, kaga shi kenan ya wanke duka. In kuma ma hannu ɗaya mutum ya sa, bismillah, na yi na ɗaya. In ma hannu ɗayan na saka, kaga haka, ka gani, sai ka kewaye ko ina. Ka gani, kaga gemu na, na haɗe da shi. Kaga nan na haɗe, kaga nan na wanke, na wanke cikin kwarmin ido, na wanke nan, na wanke ko ina, na wanke. In kuma hannu biyu ne haka haka, ka dirza ko ina, na wanke. Na yi na biyu, saura na uku. Ga na uku kwalliya ne shi, sai in yi haka. A gani, ɗauraya kenan. Kana mai cuɗa ko'ina, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko'ina. Kaga ɗan gemu na bai da yawa, da bana haɗe shi kawai. Ka gani, daɗi ne da shi wallahi, bai da wahalar sha'ani. Shikenan. To, daga cikin kurakuran da mutane suke wajen wanke fuska shine suna wanke wani ɓangare na fuska ba dukanta ba. Kawai mutum sai zo Allah sai haka haka, amma sai ga nan ɗinsa ruwa bai taɓa ba nan. Duk wanda ya alwala ruwa bai taɓa nan ba, ya fa bar lam'a. Ruwa bai taɓa nan ba, ya bar lam'a. Da haka ita fuska haka take, ka gani? Shine fuska, ba wai haka ne fuska ba. Kenan har nan gefen kunci, muƙamuƙi shi ma mai fuska ne, daga haka take, sai a wanke duka. Wannan shine abin da Allah yake nufi, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskan ku. Kaga duka, kaga cikin hanci daman na wanke, cikin baki na wanke. To sai me malam?
وما فيه من شعر خفيف والظاهر الكثيف مع ما استرسل منه.
Da abin da yake fihi, yake cikin hancin, yake cikin mai fuskar na gemu wanda yake khafif, duk shi ma za a wanke shi. Wal kasif, mai tsawo, mai tudu ko mai duhu, ma'a mastar salamin har inda ya sauka. Yanzu ina da dogon gemu har ya zo nan ɗina, dole in na zo da ruwa ɗin sai na jawo shi ya zo nan. Kar mutum ya zo wanke fuskarsa ya wanke iya nan gemun, amma sauran da ya sauka bai wanke ba, kuskure ne, ba daidai ba ne. Sannan kar mutum ya zo wanke fuska bai wanke saje ba. Sai mai malam?
ثم يديه مع المرفقين.
Eh?
ثم يديه مع المرفقين.
Sannan ya wanke hannayensa ma'al mirfaqaini, tare da me? Gwiwan hannu. Na yi bayanin mirfaq, wannan kullutun elbow ɗin nan, shi a larabci ake ce da shi mirfaq. Wa aydiyakum ila almarafiqi, inji qur'ani. To an zo an ce ila, to ilar wannan tana nufin ma'a ne. Da haka in kan zo wankewa ba haka ba, kaga inda hannuna ya tsaya haka, wannan ila kai ba ma'anar ma'a ba. Amma idan ka zo wanke sai ka lankwashe haka, in ka wanke haka sai ka lankwaso shi haka, in ka wanke sai ka kaga ma'a ka dan shigar da shi kullutun, kaga nan ya shiga.
Duk wanda ya zo yin alwala bai shigar da wannan kullutun ba fa ya yi kuskure. To, abu na biyu ya ce ya daihi, hannayen shi zuwa gwiwan hannu. Duk wanda ya zo alwala yanzu kaga sai ya fara daga nan ya wanke nan, ai wai shi yana gadaran ya wanke hannu. Wannan wankin hannun ai sunna ne. Yanzu kuma wannan wankin hannu ga baki ɗayansa aka ce hannu duka farilla ne. So kuskure ne mutum ya zo yin alwala sai wanko daga a wannan wankin hannu na biyu kenan, ya wanko daga wuyan hannun zuwa gwiwan hannu, kuskure ne. Daga ina? Daga 'yan yatsu, haka malamai suka faɗa, daga ƙarshen yatsun nan, daga nan yadu yake farawa, ƙarshen yatsun nan har zuwa nan shine yadu, yadun da aka ce a wanke. Idan ka wanko daga gwiwan hannu, wuyan hannu zuwa gwiwa, ka bar lamba, daidai yake da ka wanko daga nan zuwa rabi ka bari. Kuskure mutane da yawa suna yi, da haka zan yi sai ku gani a aikace. Da hannun dama ake farawa, annabi ya ce a fara da dama, sallallahu alaihi wasallama. Na'am, ashe ya zuba mu, kaga sai ni dabara haka, na tare shi da hannun dama din, sai na zuba, sai na yi haka, sai na kwaranyo shi, sai na zubo. Kaga na haɗo da yatsu, ka gani? Ka gani? Ka gan shi a tsaye? Kaga duka na wanki, na yi da abin da Allah ya ce daga farko zuwa ƙarshe. Kuma in na zo ƙasa sai in yi wani kwana haka in haɗo da shi, ɗaya kenan. Sai na biyu, shi ma gashi ya zuba mun, na tattaro ga hannun. Yanzu a nan tunda ba zai yi wannan ya wanke wannan a haka ba, da haka wannan ɗayan shi zai wanke ɗaya, ko ba haka ba? Yawwa, haka har zuwa ƙarshe. Na yi na biyu, sai na uku, shi ma gashi har ƙarshe. Kana mai yi kana cuccuɗa 'yan yatsu, ka gani? Dole ne kana cuccuɗawa saboda mai ruwa ya ratsa ko'ina. Wannan tattara tattaran in an naɗe hannun yana fitowa, sai a wanke haka. In an yi haka yana naɗewa. Na yi farilla farko, to sai ta biyu, ɗaya hannun hagun ɗin shi ma da hannun dama. Abin mamaki, da hannun dama na ɗebi ruwan, sai daman ta zuba wa kanta, sai hagun ta wanke. To ita ta hagun kuma ba a bata dama ta ɗiba da hagun ba, kamar ka zuba da hagun ka yi haka, a'a, sai ka ɗebo da dama sai ka zuba mata, ta yi haƙuri, ai ita ƙazama ce, sai ta yi haka. Ka gani? Ka ga na faro ni abin da ya dame ni a faro daga farko nan har zuwa ƙarshe a haɗo nan. Na yi biyu, shi ma sai in zuba. Wani zai iya cewa to in famfo ne a zai, sai kai mata haka, sai ka sa famfon haka, ka zubo ka zuba, babu laifi. To shi kuma kurakuran da wasu ke yi, sai mutum ya wanke ɗaya a nan haka, sai zo ya yi wannan ɗaya, sai ya ƙara ɗaya a nan, sai zo ya yi wannan ɗaya. A haba da Allah, ba daidai ba ne. Yanzu kun gane wanke hannu ko? Kun gane kuskure ne daga wuyan hannu zuwa gwiwa kaɗai, duka ake wankewa. Kuma a cuccuɗa shi, akwai addalku, cuccuɗawa ko ina ruwa ya taɓa a tabbatar ya tattaɓa. Sannan nan ɗin nan shi ya fi damuna, nan a shigar da shi. In ka zo ka naɗe hannunka sosai nan ka tabbatar ya shiga duka nan. Sai mai malam.
ثم يمسح كل رأسه مع الأذنين مرة واحدة.
Tayyib, wanda bai da yatsu, wanda bai da yatsun da zai wanke haka, wannan dungulmin shi zai sa ya goggoga gundulan, ko ya ɗora shi a jikin famfo, ko a zuba masa, ko ya sa tsumma ya haɗa ya wanke, wanda bai da hannun da zai wanke. Mai gutsararren hannu zai iya yi a haka haka haka. Kun gane? Tayyib. Sai me? Sai ya shafi kansa. Malam ya ce ya shafa kansa duka, yamsahu ra'sahu kullahu. Ana maimaitawa, ana cewa kullahu, duka, ba wai wani ɓangaren kai ba. To ya